Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu yanzu kotun ƙolin Najeriya, wato Supreme Court, kotun daga ke sai Allah ya isa, ta gama zaman shari'ar gwamnan wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, inda kotun ta gama zaman sauraron ƙararrakin kowanne daga ɓangaren su, inda yanzu kotun ta bayyana cewa za ta sanar da ranar da za ta yanke hukunci na ƙarshe. Abba Kabir Yusuf dai ya garzaya kotun daga ke sai Allah ya isa, inda ya je ya shigar da ƙorafin yanke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta Kaduna ta yi, inda ta tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, a sakamakon yacca kotun ta yanke hukuncin cewa shi Abba Kabir Yusuf ma ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Tun a baya, tun a kotun farko ta tribunal da jam'iyyar NNPP, inda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake a matsayin ɗan takarar wannan jam'iyya, ta shigar da ƙara cewa bata amince da sakamakon zaɓen gwamnatin jihar Kano ba, inda hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, jam'iyyar Kwankwasiyya, shi ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, inda daga bisani bayan an yi wannan zama na kotu, kotun ita wannan kotu ta farko ta tribunal ta tabbatar da cewa lallai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya lashe wannan zaɓe sakamakon wasu ƙuri'u guda 160,000 na Abba Gida Gida da ta zabtare, inda ta nuna cewa wa'annan ƙuri'u ba halastaccen ƙuri'u ba ne ba. Daga bisani Abba Gida Gida ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara ta Kaduna, inda wannan kotun ta Kaduna daga ƙarshe ita ma ta yanke hukuncin cewa ma Abba Gida Gida ma ba halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Wannan shine abin da yake faru tun daga farko har zuwa yanzu haka da aka garzaya kotun daga ke sai Allah ya isa, inda kotun ta gama zaman sauraron ƙaran ƙorafe-ƙorafen zaɓen, inda ta bayyana cewa insha Allahu nan gaba kaɗan za ta bayyana ranar da za ta yanke hukunci na ƙarshe. Halin da ake ciki dangane da zaɓen gwamnatin jihar Kano tsakanin jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiyya ta Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC kenan. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya zaɓa wa jihar Kano wanda ya fi dacewa, mafi alheri, wanda zai zama mafi alheri ga jihar Kano, ya ciyar da jihar Kano gaba, ya kawo musu ci gaba mai amfani da Najeriya gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.